Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum.
Algafarta malam, wanda ya mafarkin waliyai, manyan waliyai.
Wanda ya mafarkin waliyai zai ƙara kusantar annabi ne, saboda su abin da ya sa ma yawanci suka samu walita tsoron Allah ne. Tsoron Allah ba yiwu sai da san annabi da bin ayyukansa. Haka dole mafarkin waliyai shi ma ana nuna cewa yana kan hanyar waliyai ɗin ne, saboda a cikin suratu Yunus Allah ya kawo mana yadda waliyai suke, allazina amanu wa kanu taqun, inda Allah yake cewa ala, saurara ka ji, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah su ne masoya Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro a gare su, ba bakin ciki. Kamar mai tambaya ya ce su waye waliyai? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu taqun, su ne wanda suka yi iman da Allah, suke tsoron Allah. Shi kuma Muhammad Aliyu Asabu ne a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayan ya ce al'imanu, wanda ake ce ma imani taƙawa kai, imtisal awamiri wa jitinabin nawahi, shine sadar da umarnin abin da aka ce a yi da ya zo daga Allah da kuma hani daga abin da aka hana. Wannan shine tsoron Allah. To duk wanda ya mafarkin wanda suke da ƙoƙari wajen hana kansu abin da Allah ya hane su da kuma watan ƙoƙarin sada umarnin abin da Allah ya ce su yi, to lallai shi ma yana kan hanyar su ne, kuma lallai zai iya samun ɗaukaka duniya da lahira, alkhairi ne. Wallahu alam.